Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ku kiyayi hotunan da kuke yi na tsiraici a wajen dina da sunan ranar murna ce, wallahi idan kuka mutu nan take za su ɗauko wannan hoton su sa muku RIP na kun mutu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da wani jan hankali daga bakin malam dangane da abubuwan rayuwa, musamman inda wasu idonsu yake rufewa suke mantawa da mutuwa, kuma bayan ita mutuwa ba ta sallama. Yanzu yanzu za ka ji an ce ga wane, yanzu yanzu kuma za ka ji an ce yanzu muka rabu, amma yanzu za ka ji an ce ya mutu. Amma mutane suke mantawa da wannan. Musamman za ka riski matan wannan zamanin irin shigar da suke yi, ko ɗan kwali babu za ka ga suna zuwa wajen dina, banda tsiraicin da suke fitarwa na jikinsu da wata shigar banzar da suke yi, wanda da ka ga shigar ka san babu musulunci a cikin shigar. Amma haka mace za ta iya bari a ɗauke ta hoto har a yaɗa shi a duniya, ba ta tunanin mutuwarta. Inda malam ya ba wa mata shawara akan duk wacce ta san tana da irin wannan hoton, to tabbas ta je ta goge shi tun kafin mutuwarta. Sannan ya buga misali da wasu manya-manyan malamai wanda suka yi wani abu a 'yan kwanakin nan, duk da bai kama sunansu ba, amma yana ambatar su, kai da kanka in dai kana bibiyar malamai za ka kawo su, inda ya ce tabbas Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da yana raye akwai malaman da da yawa wallahi ba za su je wannan taron ba, domin kuwa sun san irin wankin babban bargon da zai masu, dan zai iya kwashe awa 2 a kansu ya nemi masa raddi. Haka masu cin haƙƙin mutum, musamman abin da ya shafi maraya, sai da ya jawabi sosai game da abin da duk mai kwaɗayin duniya idan yana tuna wannan tada ƙyalƙyalƙyal ɗin duniya. Ku dai saurari jawabin nasa daki-daki, amma kafin nan ina roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Sun mutu, fatotinsu na fati ne. Fatotinsu na menene? Wallahi in kina da fato da ba mayafi, in yana kan Facebook take fite. Tun kina raye, in kina da fato ba mayafi, je ki fite yana kan Facebook tun baki mutu ba, tun ranar da malaika mutuwa zai zo gare ki. Saboda in kika mutu ban san wanda zai fite miki ba. Matan mu fato, rawan party, su sa wanduna ya mase su kamar sababbin matoci. Tana kai kawo, tana zuwa tana komowa. Saki mutu a ce wayo, sha kawo kuma rest in peace, sha kawo ta gata nan kaya ya masa ta rest in peace. Ba lokaci. Ba lokaci. Shi yasa ina gaya da matanmu, wallahi in kina da fato yana kan social media ga, je ki fite tun kina raye, gabanin mala'ika mutuwa ya zo buga miki ƙofa. In kika mutu baki iya ki call ki ce a fite min fato na. Domin in yana nan ana zana miki ladan wannan abin kina cikin ramin kabari, kamar yadda in kin kulla alheri ake zana miki shi. Ba lokaci. Malam Jafar ya rasu, amma in ana buga karatunsa kamar yana raye. Dr. Idris ya rasu, ana buga karatun shi kamar yana raye. Malam Albanin Zaria shi karaman da Allah ya masa shi ne. Duk wani matsalan da zai taso na zamani shi kaga ya taba magana kan shi. Kamar maganganunsa duka raba gardama ne. Shekaran jiya jiyan gano da Dr. Idris ya mutu, wani malami ya fidda wani abu, shi ce a ba dokta ne, inda dokta na nan. Kai akwai wanda masu yi wani abu don sun tabbatar ba dokta shi sa suka yi. Kuma ku lura ba, akwai abubuwan da ya faru kwanan ga inda Dr. Idris na yi ayi da ba yi, saboda ba kan wallasa ba ne, ya maka hutuban juma'a 2 hours. Ya wanke ka, ya shafa maka mai, ya sa maka riga. Wallahi akwai abubuwan da suka faru cikin watan ga. Ku ni da ku duka mun san da doctor na nan wanda suka yi ba su yi. Wallahi wallahi na rantse da Allah da ya busa min rai. Duba Ba su yi. Saboda dokta ba ruwan shi. Ko kai da shuka ci abinci yanzu kuka kare kuka yi abin nan da ka kauce ma sunna, to ka ji maudu'in ka kan mimbari. Har mu duka wallahi mu ma talibai mun yi fira tsakanin muka ce kaga abin da ba dokta ne, inda dokta na nan. Talibai muna fira. To kai zan tambaye ka menene in ba ka za a doke ka auna cikin musulunci a ce kaza. Yanzu misali ga Malam Umar ga da yanzu ya mutu yau da daren ga. Kaman bai mai daɗi ba. Ya ce kaga yanzu malam da ni zai yi malam. Kaga da mun zo sabon sati ko? Ka fara sha ta kuka a ce wayo wayon da Malam Umar nana. She kuma nasi kuma she Malam Musa kuma ya mutu.
Sise.
She ya ce kaga malam bai cewa shi. Eh ni ina son jima kadan.
Sise.
Sauran samun ta wazi ko. Kasa har yanzu su Shehu Ibrahim na nan. Sai sa nake son da dan jima kadan. Wallahi an yi maganar da na yin ga gobe a ce na mutu.
Allah saka juma.
Wallahi ba ruwan Allah wa ma zalika ala Allah. To amma kai tambaye kanka in ka mutu me zai faru? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Me kai ku duba yanzu me kai duba kai kowa ya saura. Me kai yanzu haka da malaika mutuwa yanzu kai gati. In kuma kai akwai ikhlasi ciki. Wasu cikin mu ma ba su sallah. Wasu ma suna sallah ba su iya sallah ba. Wasu masu hasada. Wani yanzu haka hakkin mutane da yawa na kan shi. Wasu kazafi kazafi kazafi. Gashi nan cikin phone na malam yankuri ya femi, malam yankuri ya femi, malam ban yin video in baka hankuri amma malam ya gashi nan da yawa nan. Gashi. Wallahi wani ya tura ma na yi mamaki ne ce har da kai cike ci malam wallahi har da ni ma ciki wo. Ina tsoro kada cikin nema nan samu matsala shi sa ya femi.
Sai ba komi malam.
Hakkin mutane. Hakkin mutane. To yanzu ni na yafe na je kiyama ya zai. Hakkin mutane. Hakkin mutane bayan Allah. Yana da wahala cikin mu ga wani bai taba wani ba. Wani na maka dariya amma yana cikin masu maka kazafi. Mugaye. Mutanen zango da gudansu ya tashi pull him down kowa dan PhD ne. Rayuwar kenan haka za ta yi ana ta yi ana yi ma mutane mummunan zato, kazafi, cin mutunci, ƙarya. Kuma kun ga bid'an ga ko me suka kai ba ku mamaki. Wanda ya da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ko me maka kakai mamaki. Shi yasa mu sa hankali. Mu sa hankali. Me kai ma Allah? Da dare ga mun ya mutafi yanzu aka wallahi mun ya mutafi. Wanda ke ganin bai yiwa bai faru daga hannunka. Ya so ina san na san malaika mutuwa na yana kallo. Daga hannu. Ya so ya lakkana maka me darasi. Amma gobe muna wasa an je jana'izar wani. Wallahi wallahi an ya gobe a jabi wallahi gobe kuna wasa ƙarfe 10 mun yi biso. Kaga na ji shirin ba Allahu akbar. In mu ba mu yi ba an yi wani wuri. To abin tambaya shine me kai in an ce in ka shiga ramin kabari za a nuna maka. Domin cikin ramin kabari fa da mun shiga ramin kabari wani ba ko ya zo. Da ka tambaye shi na ka fito shi ce ana amaluka salih aikin alherin ka duniya ni kenan. Me ka zo ya ce na zo in tanye ka fira ni har tashin kiyama. To me kai da wannan ladan da ya zo maka cikin kabari? Shekaran jiya nan wani ya kira ne ya ce malam na taimaka da marayu na ga alheri kaka na sai sa guda. To irin wanga kenan kai me kai?
Akwai ta burin Allah ta ce malam su wani na gina musu rijiya, har yanzu ana shan ruwan rijiya. Yanzu kai me kai? Tambaye kanka kai ne, tambaye kanka me kai da zana maka mun an zana lada, wani na nan wannan ana zana lada. Yanzu me kai ko da lada guda ne zaka je lahira da shi. An kare sallama baka zauna kai tasbihin ƙwarai. An kare mu shi shi ta wani ya kira shi zashi. Ko ba ko ina za shi zauna yi fira. Ba tasbihin ƙwarai. Ba qiyamul layl. Azumin litini da irin na alhamisin nan ba ka iya kai ire-iren mu kenan, mu azumi na ba mu hala. Da ni ban son gaskiya azumi. Yana ban mamaki ne ce wallahi mu da azumi wata kaza, shin ce to Allah ya kai mu. Kowa da nashi. To amma duba inda Allah ya sauke maka, ka kai wasa wurin. Ka kai wasa wurin. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Manzo Allah ya ce kun ga maraya duk wanda ya bashi abu ya ci, ni manzo Allah na maka alkawari ni zan riƙa ka mu shiga gidan aljanna. Maraya fa, kun ga maraya. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Suna tambayar ka game da marayu. Allah ya ce da manzo Allah ga ya musu islahun lahum, kyautata musu babban alkhairi ne. Kana iya ka taimaka da maraya Allah baka lafiya. Kana iya ka taimaka da maraya ka samu vizan tafiya. Ka taimaka da maraya ka samu, ka samu, ka samu. Manzo Allah ya ce duk wanda ke taimaka da maraya makwabci na ne gidan aljanna. Yanzu ku tambaya ga sunan, ga sunan. Watan azumin ga haka aka yi fama aka sa musu kaya. Jibi jibin ga za mu zo mu yi sallan babban sallah. Da mun dawo za a yanka nama a ci. In ya koma gida ba baban shi, ba baba. Ba baba, wai su ma an fidda su gidaje masallaci suke kwana. Da mai umar shi ta je aure an kawo shi masallaci. Wanga yaron gaba wa Allah. Shine manzo Allah ya ce ku ba su, ni Ubangiji Allah ya saka muku duniya da lahira. Allahu akbar. Allahu akbar. Ai na ce me kai ko? Kowa ya gwada ma Allah ya ce Allah ni ma ganawa. Allahu akbar. Wa zai fara? Kowa, kowa, ko nawa Allah ya baka fitar ka gwada ma Allah ka ce ya Allah ni ma gashi in na tafi da dare daga abin da na bayar. Game ka mutu da daren ga. A raba kuɗin ka a ba wa matanka ta ci ta kare in kai wasa ma Allahu akbar. Ga wani ya ce ganawa to Allah maka albarka kaji duk abin da kake nema Allah ya baka. Allahu akbar. Mustafa kai ma Allah maka albarka duk abin da kake nema Allah ya baka. Allahu akbar. Kuma ku bar mu ma zaman ga ka mu tashi mu sai sa guda. Don an ce mini jiya ma wani ya turo min muna batun sa wani ya ce malam ga wani 9500 100 100 nan kenan ko daidai nawa? 95 ko? Allahu akbar. Kowa ya sa misalci kowa kowa ku bar masallaci kowa ku bar kuɗi ya tabi cikin iska ya fara aljihunka ka cire ka kawo. Allahu akbar. Antum haula تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت.
والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
Kun dai ji jawabin nasa, muna addu'ar Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe ya kuma sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.